Za mu ci gaba da karatu da muka fara in Allah yadda, yau zama na uku. Masu tambayoyi da makamantansu mukan ɗan babba su haƙuri, saboda watakila za mu ware wata rana wacce za mu dinga tambayoyin, za mu dinga ƙarfafa su, za mu dinga yin su masu yawa a ranar. Misali, yan minti 40 ne, sai mu minti kamar 20 ko 25 muna amsa tambayoyi. Yanzu fara karatun kwana ɗaya, biyu, uku, lokacin ma ba isa yake ba, tunda har yanzu fa mun yi a'uziya ne, mun yi basmala, kuma yanzu alhamdulillahi rabbil alamin, a yanzu ma za mu ci gaba da sharhinta ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تذهنا عن ظلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضي. فقد مددنا إليك يد المسألة وبكأنا بالاستكانة لك والمسكنة، وانتنزلنا كرمك الجم وفضلك الذي عم ببراءة الطلب وبضاءة العمل. ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين وقلت وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, muna muku sallama irin ta musulunci. Yau muna 30 ga watan uku, shekara ta 2023. Yau muna azumi, muna kan azumi na takwas. Dama mun fara a karatun ne yau kwana na uku da farawa. To fatanmu dai Allah ya riko da hannunmu, ya kafa digadiganmu, ya tabbatar da shi akan wannan aikin alkhairi da muka fara. Dukkanin ko masu taimakawa ta kowace siga, Ubangiji Allah ka ba su ladan, ka amfane mu baki ɗaya. Iyayenmu da suka ɗora mu akan wannan tafarki, Ubangiji Allah ka kai lada gare su, kai musu gafara. Waɗanda suka rasu, Allah kai musu gafara. Wanda suke raye a duniya, Allah ka sa mu rabu lafiya, kuma Allah ka nauye mizaninsu. Kamar yadda kuka sani, wannan karatu yana zuwa ne daga nan tsangayar Alhaji Gwani Alhaji Malam Lawan Zubairu Sani Minjibir.
Ake kiranta tsangayar Kwano, daga nan Bolori, Maiduguri, Borno State. Za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka fara, in Allah ya yarda, na tafsirin Alƙur'ani. Jiya mun kwana akan mun yi alhamdulillahi rabbi al'alami na za mu zo kai, sai lokaci ya ƙure mana. To yanzu za mu ci gaba da bayani akan alam. Menene ma alam ɗin? To shine za mu fara. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, rabbil alamin, ubangijin talikai. Talikai ana nufin dukkanin abin da ba Allah ba. A ta'arifi mafi waraka, in za ka yi ta'arifi na alam, kawai dukkan abin da ba Allah ba ko kuwa al'ummai. Alƙawli fi tawili qawlihi al'alamin, zance a cikin fassara ta ma'anar alamina. قال أبو جعفر، أبو جعفر ya faɗa, والعالمون جمع عالم. In aka ce alamuna, ana nufin jam'i ne na alam. Wal alam jam'un, shi ma alam ɗin jam'i ne. Ma'ana in ka ce alam, alamina ko alamuna, to kana nufin me? Kana nufin jam'il jam'i, jam'ul jam'i, jam'i ne na jam'i, don ba shi da mufrad, ba shi da guda ɗaya. Jam'un la wahidan lahu min lafazihi, jam'i ne wanda ba shi da kwal, ba shi da guda ɗaya gare shi, min lafazihi, daga furicinsa. Kal an'am, kamar an kace an'am, kaga ba shi da guda ɗaya. An'am ana nufin kawai jam'i ne na dabbobi, dabbobin ni'ima. Wa rahad, in ka ce rahadu, shi ma ba shi da jam'i, shi ba shi da mufrad, jam'i ne guda ɗaya kawai. Wal jaysh, in ka ce aljaishu, shi ma kana nufin jam'i ne, ba shi da mufrad. Wa nahawu zalika min al asma'i allati hiya mawdu'atun ala jima'in la wahidun lahu min lafazihi. Da wasu waɗannan daga sunaye waɗanda mawdu'atun na gurabe ala jima'in na ga jam'in jam'i, jam'o'i ne su, ba su da guda ɗaya, ba su da furici na ƙwal ƙwaya ɗaya. Kamar ka ce ba ka in ka ce al-mufrad ana nufin guda ɗaya tak, to shi guda ɗaya tak ɗin ma shi ma jam'i ne, tunda daman suna ne na me? Na abubuwa masu yawa. Wal alamu ismun li asnafil umami, shi dai alamu suna ne na nau'o'i kala-kalar al'ummai, al'ummatai. Wa kullu sinfin minha alamun, dukkanin wani nau'i na jama'a, jama'ar na mutane ne ko aljanu ko dabbobi ko makamantansu, to shi ma alam ne, sun zama talikai, al'ummatai. Wa ahlu kulli qirnin min kulli sinfin minha alam, sai ya ce ai dukkanin ma'abotan kowanne ƙarni, wa ahlu kulli qarni min kulli sinfin, dukkanin ma'abotan ƙarni, ma'ana shekara 100, shiga wata shekara 100, shekara 100 shine ƙarni. Min kulli sinfin, na daga dukkanin nau'i na me? Na al'ummatai, to wannan sai a kira shi alam. Zalikal ƙarnu, sai a kira wannan ƙarni da me? Da alam, ma'ana zamani na al'ummatai. Za a kira shi wa zalika zaman, za a kira wannan zamani da me? Da alam. Fa innal insa, fal insu alamun, mutane al'ummatai ne, suna da al'ummatansu. Wa ahlu kulli zamanin minhum alamu zalika zaman, dukkanin ma'abota zamani daga cikin mutane, to alamu zalika zaman, wannan al'ummatan da wannan zamani ne. Wal jinnu alam, su ma aljanu da al'ummatansu. Wa kazalika sa'irul ajnasil khalqi, haka nan sauran nau'o'i ko jinsosi, jinsi jinsi na me? Na halitta. Kullu jinsin min ha alamu zamanihi, dukkanin wani jinsi a gare ta, a ga wannan jinsi, alamu zamanihi, su ne al'ummatai na me? Na wannan zamanin nasa. Wa kazalika jumi'a, haka nan ne, to sai aka haɗe, aka yi jam'ul jam'i, faƙila aka ce alamuna, sai ne ya zama Maganar mu ta rabbil alamin, ubangijin talikai, ma'ana dukkanin abin da ba Allah ba, dukkanin abin halitta. Wa wahiduhu, ɗayan sama jam'un, jam'i ne, da kaunihi alamu kulli zamanin min zalika alamu zalika zaman, saboda kasancewar da kauni alamu da saboda kasancewar al'ummatan dukkanin zamani na daga haka, to su ne al'ummatai ga wannan zamani. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an samo daga dan Abbasu, Allah ya yarda da su, fi qaulihi jalla wa azza, cikin zancensa mai girma wa ɗaukaka, Allah kenan, rabbil alamina, ubangijin talikai. Qala, sai ya ce aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rabbil jinni wal insu. Ai ana nufin an ce rabbil alamin, ana nufin ubangijin aljanu da mutane. To mi gaba sai mu dan taba akan Ar-Rahmanir Rahim, duk da dai a baya mun yi sharhin sa a Bismillahir Rahmanir Rahim. Ita kuma akan tawili na Ar-Rahmanir Rahim, ai Allah mai rahama, mai gamammiyar rahama a duniya, Ar-Rahim mai keɓantacciya ga mu'minai. Ita kuma Ar-Rahman mai rawaciya ce rahamarsa, ya ba wa kowa, mumini da kafiri, fasiki da dukkanin kowanne abin halitta ma ya sami rahamaniyar Ubangiji. A lahira kuma mumini ne za su sami Arrahim, ita ce keɓantacciya daga keɓantacciyar rahama gare shi da zai ba mumini, ita ce je aljanna. Adal Qurtubi, amma Qurtubi ya ce inna ma wasafa nafsahu, lallai ya siffanta kansa da Rahman Rahim, da Ar-Rahman Ar-Rahim, mai rahama, mai gamammiyar rahama kuma mai keɓantacciya. Shi Ar-Rahman Rahim na'ati ne na me? Na abin da ya zo a baya, lillahi rabbil alamina. Kaga na'ati ne na rabbi, arrahmani, arrahimi, duk na'ati ne, siffa ce tawa ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Yawa, ba'da qaulihi rabbil alamina, bayan fadansa rabbil alamina, yakunu min babi qarana targhib ba'da tarhib, kama qala ta'ala. Ya kasance daga babi na ne na gwama a targhib, kwaɗayi, kwaɗayin rahama, buƙatuwa ga zuwa rahamar Ubangiji, ba da tarhib, bayan tsoratarwa na Ubangiji. Daman da tsoratar da kwaɗayi da ƙanƙan da kai da kuma tsoron kwaɗayin za a samu da kuma me, da kuma tsoron kar a rasa. A kodayaushe mumini haka ake so ya zama, ya zama mai kwaɗayi na rahamar Ubangiji kuma mai tsoron karfa wani abu ya sa ya rasa wannan rahama ta Ubangiji. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa duk mutumin da ya sakankance da cewa shi dan aljanna ne, to dan wuta ne. Kuma duk wanda ya sakankance ya haƙaƙe shi fa dan wuta ne, to dan wutan ne. To don haka mumini dole ya raba biyu, ga kwaɗayi ga kuma tsoro, saboda Ubangiji dole ne sai an ji tsoronsa sannan a samu rahamarsa, kamar yadda ya faɗa a Ƙur'ani ya ce nabbi ibadiya anniya anal gafurur rahim, ka ba wa bayina labari anniya cewa ni anal gafurur rahim, ni ne mai yawan gafara kuma mai yawan jin kai. Wa anna azabi, kuma su sani cewa azabata huwa azabul aliyam, ita ce azaba mafi tsanani, mafi raɗaɗi. To kaga a nan me ga al-gafurur rahim kuma huwa al-azabul aliyam. To dole sai ya zamo abu biyu ake tafiya da shi, ga kwaɗayin rahamar kuma ga tsoron hukuba ta Ubangiji. Allah ya kiyashe mu. Inna rabbaka lasari'ul iqabi. A wani gurin kuma ya ce lalle Ubangijinka haƙiƙa mai gaggawar hukuba ne. Wa innahu, kuma lalle shi Ubangiji subhanahu wata'ala, la ghafurur rahim, wallahi mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Kaga nan ma abu biyu ya haɗu, ga hukuba ga kuma gafara da rahama, ko da ita gafara ita ce rahama. Qala farrabbu fihi tarhibun, sai ya ce farrabbu, dan an ce rabbu Ubangiji da muka faɗa din, to fihi cikin sa tarhibun, akwai firgitarwa, tsoratarwa. Dan ka san shine ubangijin talikai, shi yake da iko akan ka, in ka kuskure in ya danke ka babu mai kwatar ka a hannunsa. Arrahman Arrahim, in an ce masa Arrahman mai yalwatacciyar rahama ta kowa da komai, Arrahim ko mai keɓantacciya, targibun Kaga wannan kwaɗaitarwa ne, wannan abun kwaɗayi ne na rahama, can kuma abun tsoratarwa ne ga me? Ga azaba. To, maliki yawmiddin, mamallakin mulki, duk da dama mun yi fassarar tun jiya na ita Fatiha baki ɗayanta. Maliki yawmiddin, mamallakin mulki ranar sakamako. Idan aka ce mamallakin mulki ranar tashin alƙiyama, ma'ana yawmiddin, ranar sakamako, ranar alƙiyama kenan. Ai aka ce tamjidun lillahi ta'ala bi annahu al-maliku li kulli ma fi yawmil qiyamati. Tamjidun, girmamawa ne ga Allah madaukakin sarki, da annahu al-maliku li kulli ma fi yawmil qiyamati, domin shine mamallaki ga dukkanin abin da ke cikin wannan yini na alƙiyama. Haisu la tamliku nafsun li nafsin shay'an, ta yadda rai ba ta iya mallaka wani abu li nafsin, ga wata rai. Fa yawmiddin, idan an ce yawmiddin ana nufin ranar sakamako, ay yawmul jaza, ranar sakamako, wa yawmul wal hisab, da kuma ƙididdigar aiki. Daman sai an ƙididdiga ayyuka ne sannan sai a yi sakamako, me wannan yayi, me wannan yayi, me wancan ya aikata, me wancan ya aikata. To daga baya kuma a ciki sai a sami sakamako na wannan abu da aka, na sakamakon wannan aiki da aka yi. To Arrahmanir Rahim a cikin faɗinsa, a kai maliki yawmiddin, a cikin faɗinsa mamallakin mulki ranar biyan bashi, fa bayyana izan, to sai ya bayyana tunda haka ne, anna aulal qira'atayn bis sawabi, mafi ficiyar ƙira'o'in nan guda biyu ga dacewa, wa ahaqqu ta'awilaini bil kitabi, da kuma mafi cancantar ko ƙyanƙyantar fassara bil kitabi da littafi, qira'atu man qara'ahu, shi ita ce ne qira'atu man qara'ahu maliki yawmiddin, wanda ya karanta, wanda yake karanta da maliki yawmiddin a ƙira'o'i guda biyu, akwai maliki yawmiddin, akwai maliki yawmiddin. To shi kuma kamar Malam Qurtubi sai ya ba da cewa, kamar Tabarani sai ya nuna cewa to mai cewa mai karantawa da maliki yawmiddin, mamallakin mulki ranar biyan bashi, ya fi dacewa da karatun akan mai cewa maliki. Bi ma'ana ikilasul mulki lahu yawmiddin duna qira'ati man qara'ahu. Ma'anarsa in ka ce maliki yawmiddin shine tsarkakar mulki, tsarkakewar dukkanin mulki ya tabbata lahu gare shi Allah subhanahu wataala yawmiddin, ranar biyan bashi, duna qira'ati man qara'ahu maliki yawmiddin, kuma bayan duna qira'ati man qara'ahu, kuma bayan karantawar ko kuma qira'ar mai karanta shi da maliki yawmiddin, alladhi bi ma'ana annahu yamliku hakama bainahum. Ita in ka ce maliki yawmiddin, kana nufin Allah shi kaɗai yake, shi ne kaɗai mai mallakar hukunci a tsakanin dukkanin bayi, wa fasal qada, da kuma rarrabe hukunci. Kaga an takaita kenan, kamar an takaita girman Ubangiji da iya hukunci ne yake da iko in ka ce maliki yawmiddin. Amma in ka ce maliki yawmiddin, kana nufin komai da komai, ko ta ko ina shine mai mulkin. Mutafarridan bihi duna sa'ir khalqihi, ma'ana shi kaɗai ne abin kaɗaitawa, mutafarridan yana shi kaɗai kwal, bihi da wannan hukunci na tsakanin bayi, duna sa'ir khalqihi, koma bayan sauran halittarsa. Ba kaman duniya ba, zaka samu akwai alƙalai da yawa, abin fa da ake nufi kenan. Amma na duniyan ma duka iko na Ubangiji ne, sai dai ya dan ba da wata dama da ku tsakanin ku ku yi, in kuma an je can to babu wani mai iko in ba shi ba. Wa minhu qawluhu ta'ala, daga cikin Alqur'ani akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas. Qul ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce a'udhu, ina neman tsari, bi rabbin nas, ga ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane. Kaga mulki ne ya mulke su gaba ɗaya ta ko'ina. Wa maliku ma'akuzun min al-mulki, shi in an ce maliku an karɓo shi, an ciro shi ne daga me? Daga mulki. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a Ƙur'ani: liman mulkul yawm, mulkin yau ɗin nan wai gawa yake?
To a lokacin ma ai babu mai magana, kowa ya tafi, sai ikonsa, zatinsa ya ba wa zatinsa amsa. Lillahi alwahid alqahhar, ga Allah yake, alwahidi wanda alwahid wanda yake kwal, alqahhar marin jayi ga komai. Wa qala, kuma ya faɗa, qawluhu alhaq, zancensa na gaskiya. Wa lahul mulku yawma yanfaku fi suwar, yawma yanfaku fi suwar, yinin da za a busa ƙaho, mulkinsa ya tabbata lahu gare shi Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa qala al mulku yawma idhin al haqqu lirrahman, kuma ya faɗa a Qur'ani har ila yau cewa al mulku, shi mulki, yawma idhin, a wannan yini na alƙiyama, lil haqqu, na gaskiya, lirrahman, ga Allah mai rahama yake. Amma din rahamar Ubangiji sai ya ce wa kana yawman 'ala al-kafirina asira, lalle fa wannan yini ya kasance asiran, mai tsanani, mai wahala, mai kunci, amma alal kafirina, ga kafirai. Allah ya kiyashe mu. Wa qala, kuma ya faɗa, yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan, yinin da ar-ruhu shine mala'ika Jibrilu, wal mala'ikatu, da mala'iku, yaqumu, za su tsayu, saffan, su yi sahu. A wannan lokaci la ya takallamuna, ba sa magana, babu ma wanda yake magana, illa man azina lahu Rahman, sai wanda Allah a mai rahama ya bai izinin cewa faɗi kaza, ka ce kaza. Kuma in ya tashi faɗan me zai ce? Wa qala sawaba, zai faɗi daidai da abin da Allah ya so a faɗa ne, ba kaman zaman duniya ba ne a iya kangarewa ba, a can babu wannan. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa a Qur'ani, wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Al aswat, muryoyi, kasha'at, za su ƙasa, za su kif, su shiru, lirrahmani, nan ga Ubangiji, fala tasma'u illa hamsa, ba za ka ji komai ba a wannan lokaci sai dai kuskus ko kuma sawun tsayuwa na takalmi ko numfashi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, yawma yati la takallamu nafsu illa bi izni, yinin da yawma ya'ti la takallamu nafsu illa bi izni, yini yana zuwa wanda la takallamu nafsun, rai ba za ta iya furta komai ba, illa bi izini, sai da izinin Ubangiji. Faminhum shaqiyyun wa sa'id, daga cikin su kuma akwai marashin rabo, ma'ana dan wuta shine mara rabo, wa sa'id, akwai kuma mai rabauta wanda zai samu ni'ima. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya faɗa, inna Allaha qad ba'asa lakum taluta malika. Lalle Allah qad haqiqa ba'asa, ya aiko Daluta mai suna Daluta, malikan, a matsayin mai mulki, lakum, gare ku. Lokacin da suka ce a kawo musu shugaba, Allah ya zaɓi shi Daluta. Wa qala, wa kaga a nan ma maliku, kaga mai cewa mai kira'ar maliki yawmiddin, kaga ta fi daidaituwa, ta fi ƙarfi akan mai maliki. Mai maliki kamar ya taƙaita ikon Ubangiji ne, mai maliki kuma ya game komai da komai akan ikonsa da mulkinsa. Wa qala, kuma ya faɗa har ila yau, wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin gasuba. Nan ma ya ce wa kana wara'ahum malikun, lallai malikun sarki, wa kana ya kasance, wara'ahum a bayansu, ya akuzu kulla safinatin, yana kama, yana ƙwace, kulla safinatin, dukkanin jirgin ruwa, gasuban, a matsayin ƙwace. Tawili yawmiddin, fassarar yawmiddin, menene yawmiddin? Waddini fi hadha al-mawdu', shi abin da ake nufi da addini a wannan bigire, bi ta'wili hisabi wal majazati, da fassara ce ta ne ta alhisabi, shine hisabi, wal majazat, da kuma sakamako, ma'ana yini ne na sakamako, bil a'mali, ga ayyuka. Kama qala Ka'ab bin Ju'ail, wannan mawaƙi Ka'abu ya faɗa a waƙarsa, ya ce iza ma ramauna ramaunahum wa dinnahum misala ma yaqraduna. Yace iza ma ramauna, idan har ma sun yi me, sun jefe mu ko kuma sun harbe mu da kibiyoyi, ramainahum, za mu harbe su mu ma da kibiyoyinmu, wa dinnahum, za mu biya musu bashi, misala ma ya qaraduna, misalin abin da suka ranta mana, abin da suka ranta mana Na rashin mutunci ko yaƙi ko rashin albarka, mu ma za mu biya su da shi. Shine wadinnahum. Kaga kalma ta Larabci, dinnahum shine biyan bashi. Wa kama qala al-akhar, wani mawaƙin ma ya faɗa ya ce: wa alam wa aiqan anna mulkika za'idun, wa alam bi annaka kama tadinu tudanu. Wa alam, ka sani, wa aiqan, ka sakankance, anna mulkika za'idun, cewa fa wannan mulki naka mai gushewa ne. Kuma hakan ne take yake, dukkanin mulki daman in ba na Ubangiji ba mai gushewa ne. Wa alam, kuma ka sani, bi annaka kama tadinu tudanu, lalle ka sani cewa kai kama tadinu, kamar yadda ka ɗau bashi, tudanu, haka za a biya ka da bashin. Shine fasara wannan tadinu tudanu, bashin da ka ci to shi za a biya ka da shi. Tudanu din bina'ul majhul ne, yani ma tajzi tujaza, abin da ka saka to za a saka ma da shi. Wa min qawli wa min zalika, yana daga har irin wannan, qaulul lahi jalla sana'uhu, zancen Allah madaukakin sarki wanda yabansa ya ɗaukaka. Kalla, sai ya ce ƙyale su, ko kuwa kalma ce ta tsawatarwa. Bal, bari wannan magana, tukazzibu da bidiyin, sun karyata ne ga ranar biyan bashi, ai biyau mai diyin, shi da aka shafe abin ɗin yau ɗin kuma aka faɗa addin ɗin da an faɗa kuma an san abin da ake nufi tun da harshe ne larabcin. Ya'ani bil jaza'i, abin da yake ake nufi bil jaza'i, ga sakamako. Wa inna alaikum lahafizin, lallai lahafizina, wallahi masu kiyayewa sun tabbata alaikum a gare ku. Ai yuhsawna ma ta'maluna min al'amali, suna kiyayewa ko suna ƙididdige, suna lissafa ma ta'amaluna, abin da kuke aikata, min al'amali, na daga ayyuka. Wa qawluhu ta'ala, ga faɗin kuma Allah subhanahu wa ta'ala, falawla in kuntum ghayra madiniyin. Falawla, ta yaya ne, in kuntum, in kun kasance, ghayra madiniyin, ba waɗanda za a sakawa ba, ai ya'ani ghayra majaziyina bi a'malikum, cewa in kun kasance ghayra majaziyina, waɗanda ba abin yi wa sakamako ma, bi a'malikum, da ayyukanku, wala muhasabina, kuma ba za a ba ku zamo ababen yi wa hisabi ba. Waliddini ma'ani, shi dai addin yana da ma'anoni, fi kalamin arabi, a cikin harshe na Larabci, ghaira ma'anar hisabi wal jaza, kuma bayan wani ma'anar hisabi da sakamako. Shi hisabi shine ƙididdige, ƙirge ayyuka ko kuma awan ayyuka, wal jaza'i, da kuma sakamako. Sane zakura hafi a makini ha insha Allah, yan gaban Allah ya da za mu ambace su, za mu ambaci waɗannan ma'anoni fi amakini ha, a guraben addin nan gaba da za mu tarar cikin Alƙur'ani insha Allah, in Allah ya so. An Abdullahi bin Abbas, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, yawmaddin, ma ma'anar yawmaddin? Qala, ya ce manzo Allah ya faɗa, yawma hisabil khalaiqi. Qala yawmu hisabil khalaiqi, yinin sakamakon ko kuwa auna aikin halittu. Wa huwa yawmul qiyamati, shine ranar alqiyama. Yadinuhum bi a'malihim, za a saka musu, bi a'malihim, da ayyukansu. In khairan fa khairan, idan alkhairi ne mutum yake ciki ya aikata to ya samu alkhairi. Wa in sharran fa sharran, idan kuma sharrin mutum ya aikata, wa iyazu billahi, to fa sharran, sai ya tarar da sharran. Illa man afa anhu, illa sai dai man afa anhu, wanda Allah ya masa afuwa ya yafe masa. Allah ya sa muna ciki. Fal amru amruhu, domin shi al'amari gaba ɗayansa al'amari na Ubangiji ne. Sun maƙala ala lahul khalqu wal amru, sannan sai ya faɗa ya ce ala, ku saurara, kamar yadda Qur'ani ya faɗa, lahul khalqu, halitta gaba ɗaya ta Ubangiji ce, wal amru, kuma dukkanin al'amura. To tunda haka ne, kaga zai iya gafarta wanda ya so kuma ya bar wanda ya ga bai dace da abin da zai rahamar tasa ba. Domin duk wanda abin da ga Allah ya ajiye shi a gurbinsa, to haka ya dace da shi. Shine ya zama hakimun alimun, Gwani, hakimun, sai ka kira shi gwani, gwani akan aiki, ma'ana yana ajiye komai inda ya dace. Ta'wili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kadai muke na'budu, muke bauta, wa iyyaka, kuma gare ka ne, nasta'inu, muke neman taimako. Qala Abu Ja'far, Abu Ja'far ya faɗa, wa ta'wilu qawlihi, da fassarar zancensa, iyyaka na'budu, gare ka muke bauta, ay laka Allahumma nakasha'u wa nazillu wa nastakinu, gare ka ne ya Ubangiji, nakasha'u, muke kankan da kai, nakasha'u, muke firgici, muke da ƙasƙas da muryoyinmu, muke jin tsoro, wa nazillu, ko muke kankan da kai, muke turmuza hancinmu a ƙasa, wa nastakinu, kuma muke nuna gajiyawar mu gare ka. Nastakiyin nuna gajiyawa, domin mun nuna gajiyawa ga babba shine ka sallama abin da ya ce yayi kayi, abin da ya ce kayi kayi, wanda ya ce ka bari ka bari. To shine nastakinu, muke kaskantar da kanmu. Iqraran laka, muna firicin hakan gare ka, ya rabbana, ya Ubangijinmu, bir rububiyyati, ga rububiyarka, ita ce kasancewarka kai ne Ubangiji, la da ghairika, ba ga waninka ba. An Abdullahi bin Abbas, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma qala, ya ce qala Jibrilu alaihi salam, malaika Jibril alaihi salam ya faɗa, li Muhammadin, ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ya Muhammad, ya ce ka faɗa ya Muhammad alaihi salatu wassalam, iyyaka na'budu, ay iyyaka nuwahhidu, wa nakhafu wa narju, ya rabbana, la ghayraka. Iyyaka na'budu, iyyaka nuwahhidu, ai gare ka kadai, kai kadai muke kadaitawa, wa nakafu, kuma muke jin tsoro, wa narju, kuma muke kwaɗayin rahama gare ka, ya rabbana, ya Ubangijinmu, la ghairaka, ba la ghairaka, ba waninka ba, ma'ana kai kaɗai muke kaɗaitawa, kuma gare ka kaɗai muke neman taimako,